Auren takaici, ah, auren takaici.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ah, amarya, amarya.
Shi ne ka je ka daɗe.
A'a, ai ke kin gani, ai ni dama na san ce ke yar hutu ce, ko a gidanku yar hutu ce ke. Ki kwantar da hankalinki. Ai ni duk abin da ranki yake so shi nake so. Abin da kuma ranki baya so ba na son sa ni ma. Ai ni na san ko a gidanku ke yar hutu ce, shi yasa nake ta iya ƙoƙarin me zan miki in faranta miki. Duk abin da kike da buƙata shi zaki ci, abin da kuma kike da buƙata shi zaki sha.
Yanzu dai da me ka zo ne?
To ai yanzu nan daga Gwarzarot nake. Can Aminci Special Shawarma. Ita na je na siyo miki. Kuma daɗewar da kika ga na yi layi ne ya janyo.
Ba dai ka samu ba?
Na samo miki.
To ba ni na ci.
Shi ne na je na siyo miki layi. Ai nan iya kuɗinka, iya shagalinka. In dai Aminci Shawarma ne. Na je na ɗebo miki ita kawai saboda jin daɗinki. Kin ganta? Kin gani? Aminci Special Shawarma.
To ka bani in ci ka.
Kwantar da hankalinki mana. Ko biki bismillah ba tuntuni a can sun maki ai, saboda wajen dafawa sun gama bismillah. Eh. An yi wasu.
Mai gida.
Na'am.
Idan ka siyo wannan shawarma mai mugun daɗi.
Ai shine na gaya miki Aminci Special Shawarma suna nan a nan Gwarzarar. Ba batattu ba wani guri ba ne wai shi wani bataccen guri, a'a. Kina wuce jujin labu. Kika tsallaka nan gefen hagunki ma akwai gaminki masu nayi.
Mai gida, ni ka mun alƙawari kullum za ka dinga kawo min guda biyu.
Dama kika ce tarewa zaki a gurin kullum. Su te miki har sai kin gama sai in je in ɗauko ki tun daga safe har dare an yi ki.
Insha Allah haka za a yi.
Abba.
Da yanzu ka ji daɗi.
Allah.
Wayyo. Ka ji daɗin shawarma ne?
Amma kuma ga su duk da bakin ki ya kwashe ta.
Eh mana. Ni ku bani ruwa in sha.
Ruwa kika fi so?
Gaskiya ka ji daɗin shawarman nan, ka ji daɗin ta ni ma da na ji.
In ku kurama.
Yau ita zan ta ci har.
Har dare. Ba ruwanka da abincin dare ki. Ina so ma in tambaye ki, ya umma ku ta zo? Don ta min waya ta ce min tana so za ta zo. Ta zo ne?
Wallahi dai ni ba ta zo ba.
Me yasa? An ce yayan ku ne bayi da lafiya. Ibrahim mai shinku. Ai ni tun da ya tafi Abujan nan na daina ganin mai shinku. Ashe yana can a Abuja, a Asokoro. To yanzu shi Ibrahim mai shinku ka bar ƴan uwanka a nan ka tafi Abuja ka tare. Ne muku dai aike ko?
Zancen ya zo ma ke.
Wallahi ne muku aike dai ko?
Tana yi dai ba laifi. Amma dai gaskiya.
A gaya Ali ya ce wa ni ina ruwana sai ya dawo.
Mai gida ka ma fi ni cin shawarmar haka.
Ya magana wannan?
Maganar
Ibrahim Mandawari.
Ana nan. Ya kira nan.
Ya an ɗauke ma babur. A dakata bus stop daga tsallakawa zai siyo ko reza.
Subhanallah. Mai gida ya kamata ka taimaka to ai ka siya mai sabo.
Na. An ko a hankali. Ba ka cewa za ka musu abu. Yanzu nan ka san manya. Shi kuma an ce mai kaba an kore shi daga aiki. Kun san likita ne. Ya wani takaru yi wa operation. Ɗinkin ya farkin.
Mun shiga
Kin san su Saudiya an ci gaba da injina ake abubuwa. Ya aka ce mai kaba a guje shiga ta kasuwar Kurmi suka bi shi. Ya su dake shi. Kin san su ƙungiya ce da su. Takari. Haji kan. Nan bayan Allah. Nan da magariba za ki ga an zauna a gun a sha shayi a ci tsire a larabci. Kullum Allah mai gani.
Yaushe za mu je?
Na.
Mu gan su.
Ke me za ki da wani zuwa haji kam? In dai ba zuwa zan je in kai ki shagon mai zare in sai mishi gwal ba.
To ai shi ne a samu dai abin siya.
Amma dai Allah ya sa kayan nan ba sai miki zafi, na ga sai zuba suke uwa zunubi.
Ba wani zafi.
Sun yi kyau sosai.
Ba zafi. Eh, aikin san da na tashi haɗa lefan ne a gurin Sammanin Fatuhu na haɗa kaya.
Kai, ina jin shi a gurin 'yan mata.
Shi ai ba ruwansa, business ɗinsa har a cikin gidansa yake. Wallahi ba ruwansa. Ko baki aka yi ƙawayen matarsa, in dai sun zo zai ce to za ku sayi kayan, ba ruwansa, shi mutumin ina ne.
Ba ruwan shi ta business ɗin shi.
Wallahi mutumin arziki ne Sammanin Fatuhu.
Masha Allah.
To shine in baki siya ba kuma sai jin haushi.
Kuma yana da kyau sosai.
Yi wallahi.
Mai gida.
Ko baki aka yi ƙawayen matarsa za ki ji ya ce fi sannan ku da zuwa, ina gajiya, za ku sayi lesi, ba ruwansa. In baki siya ba kuma ya hana ki ƙawance da matarsa.
Ni ma ai haka ya kamata in zama mai business, in dinga sai da kayayyaki, zama haka ba zai.
Ki rinka yin kowai na fulawa mana.
Wai na fulawa kuma?
Imana ana samun kuɗi yanzu.
A'a, ni zan yi wai na fulawa?
Ki yanzu wa yake ta wani siyan shadda ko yadi ana ta cike masara 80,000?
Yanzu tsaya, da ban ce ka dinga fita kana siyo abincin ba, zan nace zan dinga girkawa, ina dalilin wani in dinga yin wata waina fulawa suya?
Rayuwa ta yi tsada.
A'a. Ni za ka dinga ce
Shi yasa yanzu sai ki ga wasu, ni kaina fa ina ga planning zami. Planning.
Na me?
Saboda expenses na rayuwa. Example nake gaya miki, planning.
Gaskiya ne. To amma dai gaskiya dai lamarin nan dai da sake wani waina fulawa. A san da dai sana'a.
Allah mai planning. Family planning. Saboda ko da haihuwa zaki, gaskiya sai dai in kai ki a yi miki CEC a cire ɗan. Kin gani address ɗinsu ba wahala. Kin gani? Kin gani address ɗinsu ba wahala. Kin gani? Gashi.
Gaskiya shawarma su da daɗi.
Gashi nan. Gashi nan. Aminci Special Shawarma, ga su nan Gwarza Road. Kina wuce jujin labu sai gurin su nan ɓangaren, nan ma ɓangaren, kuma mai gurin mutumin kirki, ba ruwansa.
Ka gobe za mu je gaida yan gida, za mu biya mu siyo.
Ah. Karki damu, ba matsala. Mu shiga ciki da Allah, ina son zaki yi girka min taliya. Yau taliya zaki min. Wallahi taliya za mu yi.
Taliya?
Iman taliya. Sabalan taliya za mu yi.
Gaskiya ba zan dafa taliya.
Ai min taliya kai ya za sabalan.
Auren takaici, ah, auren takaici, auren takaici, na yi nadama.
Amarya, amarya.
Na yi kuka.
Ƙawata, ai wallahi baki da kirki sai yau.
Wallahi sai kika gani. Ya kike a kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya na ga kin yi bulbul ne.
Wallahi kan ke dai bari.
Gashi ba a miki tunanin zaki daɗe a gidanki, gashi kin daɗe har haka.
Kamar ya?
Eh to, mijinki Shazali da kika aura mana. Ai ba a tunanin da ki zauna.
Kamar ya ba a tunanin zan zauna? Fita kuke samun rai?
To ai halin shi ne, sai a hankali.
Halin shi kamar ya? Halin shi wanne iri? Me halin mijina?
Ina aure sake mana da yake yi.
Auri saki?
Ke baki sani ba ne?
To ke yanzu daga yin auren nan hakkin fara samo irin waɗannan gutsuru tsoman munafuncin?
Ke dai bari yanzu. Maganin bikin na sai bai kawo ni. Wanda ya kawo kuɗi, na ga an zo an karɓa.
Gaskiya munafuka ce ki, wallahi kin yi asara. Kar ki ƙara zuwa gidana ki ce ki dinga kawo min zantuttukan mutane har da zance na. Tsabar ma baki da kunya, ki za ki iya cewa ki tashi ki bar min gida fa.
Allah ya wuci zuciyanki, ko ɗan ruwa ma ba a kawo mana ba irin
To ya zan ka miki ruwa? Ya zan ka miki ruwa? Gulma tun da kika zo kike min gulma daga zuwanki.
Ni kan barin tafi.
Wai tafiya zaki? Allah ya kiyaye.
Mutum ya zo gidanka ma kana ta masa mita.
Kin ɗau kai a dunkule ki zaki dinga kamun munafunci da gulma. Bar ma in tashi in je in dora mai girki.
Auren takaici.
Ba kya neman alherin aiki. Duk maganganunki da kike yi ina ji. Yar iya. Kina gaggaya mata wai aure na ba a zama. Ke naku na gidanku ana zama? Eh? Lafiya kalau babanku take zaune da aurenta, ta kashe aurenta ta tafi singa take tuwo. Ba yadda za a yi mutum ya tsaya a matsayinsa da Allah ya ajiye shi, a'a sai ya tsallaka abin da ba ruwansa. Wannan da kika zo kina hure mata kunne kina munafurci, kanwar babarki ce? Da kike cewa aure sake nake, na taɓa auren babarku? Me haɗin ki da ni?
Babu.
Kin san ni? Ina shiga hurɗar gidanku? Ke ba ku kalli abin da kuke ba a danginku, sai ni za a kalli abin da nake.
Ko ba kya ji?
Ina ji.
Shine nace ke baki kalli abin da kuke ba sai ni? Eh? Ke wa yana kike je ki auren kike gantali? Babanku ya ki aurar da ke, ya ce sai kin yi diploma. Ai gashi nan garin gantalin diplomar a can za a lalata miki rayuwa. Duk wanda ya aure ki kuma ya auri saura. Munafukai, makiya Allah, yan banza. Duk abin da ya rusa mu kenan, ya zubar da mu a rayuwar mu ta duniya, muka zube muka lalace kenan, bin junan mu da sharri. Auliyar su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Haka ma'aiki ya ce, kuffa alaika haza, ka kiyaye harshenka. Duk abin da za mu kamata ce mu rinka bin junanmu da alkhairi. A'a, ba za mu ba sai sharri, sai manaƙisa. Kuma duk duniya ba al'ummar da take wannan abin sai al'ummar mu gambari. Sa gashi nan ai Allah ya ƙara, kowa yana ji a jikinsa yanzu, da talakan da mai kuɗin da yaro da babban, kowa ji yake a jikinsa. Duk wanda ka gani ka ce masa sannu zai ce yankwa, saboda me? Ba ma son gaskiya, ba ma son Allah. Da mun tsaya akan tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina rigima? Kowa ya tsaya a matsayinsa. Ba za a yi ba sai sharri. Sa ba ruwana da kowa, kuma ko me mutum zai gaya wallahi baya damuna. Can ta matse ma damuwar ka ce, ko ka ce ina da kirki, ko ka ce ba ni da kirki, ko ka ce me nake yi, in ma me za ka gaya min, ka je can ka karata can da tsiyarka.
Auren takaici, auren takaici.
Kalle ka dan Allah, look at you. Na ɗora ka akan arziki, wato kaga bana nan, ba ni ne bana India, bana Japan, bana China, bana Tokyo. Ko in turo maka da kaya ka zo ka zauna a gidana ka kula min da dukiyata. Amma na zo na samu kai min kaca-kaca, shikenan sai aure aure. Ka yi aura, in ka gaji da ita ka sake ta, ka auri wannan ka sake ta in ka ga dama a lokacin da ka ga dama. To an yi ta yanke ta gille. An gama. Saboda haka yanzu ka tattara ina ka ina ka. Babu ni babu kai, barin gidan nan za ka yi.
Yaya, yaya, kar mu yi haka da kai yaya. Ba don komai ba, ba ni da kamar ka yaya. Yanzu so kake yi duniya ta kalle mu ko ta kalle ka ta zage ka yaya. Ka auna fa ka ga yaya, yadda mahaifiya iyaye kan sabar duniya suka ce ka riƙe na amana hannu bibi yaya. Yanzu idan aka yi haka ka banni na tafi ta gaririya, kuma yanzu yaya auren ma da kake gani ana alhairi ne. Alhairi ne. Maimakon yanzu a zo a ce an samu ɗan uwanka yana nema neman mata, menene fa'idar haka? Aure fa aka ce ma yaya.
Ko kai ne na mamaju kan aure, yau magana da ni da kai ta yanke ta gille. Tunda ba za ka yi tunani ba, ba za ka yi hankali ba, ba ka da hankali har yanzu, ba za ka yi nazari ba a zuciyarka. To magana ta ƙare. Ni yanzu ai maganar da kake faɗa mu, ka karya kanka, ni ma ka karya ni. To babu damuwa, ni na san hanyar da na bi na tara. Kai ne ba za ka iya bai da taro sisi ba. Ni kuma in Allah yadda zan san yadda na yi ta mayar da taro sisin nan har na zo na ɗora ka akan wannan dukiyar, ka zo kai mata kaca kaca. To zan koma zan ci gaba da wannan, zan yi haƙuri. Kuma ka tafi, duniya ce ta.
Yaya, in ka ce in tafi sai in ji uwa an caka min wuka. Ni in tafi to in je ina? Ina maraya, gun waza ni yanzu?
Inda ka ga dama. Da ina kake zuwa an kaɗe?
Yanzu kai me tunaninka, me ka gani babu? Gida dai yana nan. Kuma kasuwa baka je ka duba ka gani an yi lissafi ka ga wani abu ya ragu ko ya daɗu ba. Yanzu fa kawai kai zuwan da kai, kawai dawowar da kai ka zo ka riske ni da wannan iyalin shine fa ya tayan maka da hankali yaya. Amma in muka bari a hankali ta risilama sai ka ga me ake ciki, ko kuwa?
Yanzu daɗin baki kake yi ko ne? Na tabbatar abin da na faɗa kuma abin da nake tunani ba zan samu saɓani akan haka ba. Amma tun da haka kace, to shikenan. A ina kake so mu je a duba?
Duk inda kake so a je a duba.
Mu je.
Bismillah.
A biyayya.
To in koma da baya, an tsaya a baya, kai kana bayana, daga nan ka suɓuce ka.
Shikenan, ba matsala.
Muje, ina kallon ka kana.
Yaya.
Yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Komai haƙuri ake yi, dan Allah.
Ki shiru da Allah, wannan zancen mu ne na cikin gida, ba zancen ki ba ne. Yaya, abin da nake so da kai yaya, idan kai haka duniya sai ta zage ka.
Yau na kuma ɗaga ƙafa a karo na biyu. Idan na dawo a karo na uku ba za ta yi muku kyau ba, gaba ɗaya kayan ki za a yi watsi da su. Gara ki faɗa wa iyayen ki su zo su tarkata kayan ku su ɗebe. Wannan mijin naki ba shi da kirki, ba ya da mutunci. Wallahi bai san arziki ba. A kyautata maka dan ka zauna saboda mutane su daina zagin mu, suna ganin cewa kai kana ɗan uwana, ni ina mai kuɗi ba na kyautata maka. Na kyautata maka, na jiyar da kai dukkan hanya wanda ya kamata, amma ba ka ji kai min yanda.
Yaya, abin da nake so ka fuskanta guda ɗaya ne. Yaya, wannan magana ce ta mutu cikin gida, bai kamata ta ji ba. Tare ta gan mu fa da kai. Wata ran duk za a raba hanta da jini ne yaya. Ko me za ka yi min, hannunka ba ya riɓewa ka yanke ka yanke.
Ko?
Eh.
To yanzu sai ka biya ma a asibiti sannan ake yin hannun in ya riɓe, sai ka biya ma za a yi. Idan baka sani baka san wannan. Kuma me yake kake ɓoye mata? Duk ba irin waɗannan biye-biyen ba ne. Yau ka ga waccan ta yi kwalliya, ka koma ka ga waccan ta yi kwalliya, ka saki wancan, ka abin nan, ka auro wancan. Su kuma matan ba sa gaya ma gaskiya sai da ta ɓaci.
Yanzu yaya, so kake ka nuna min cewa kwaɗayina ne ga?
To mene ne? Babu kwaɗayi? Babu? Saboda haka ka dai ji abin da na faɗa ma. Ku tattara ya naku ya naku, kowa ya kama gabansa.
Ina za mu?
Kai ka sani. Kai ka sani. In na dawo watsi da ni da kayan.
To yaya, abin da nake so ka fuskanta a duniya guda ɗaya ne. Me abin duniya? Kudusun fana'un ne. Fararre ne kuma samamme ne, ƙararre ne yaya.
Wannan tun kafin ka girma na san wannan.
Ni yanzu ka san me Allah zai mai da ni wata rana?
Ikon Allah ai ya wuce dukkan yadda kai kanka kake tunani.
Yanzu baka tunanin yaya wata ran in zo in taimake ka?
Ban ce ba za ka
A ce dukiyar nan da kake takama da ita Allah ya ƙwace ta, baka da ko sisi ne, zan taimake ka?
Shi yasa ka fara nakasta ta tun daga yanzu, saboda na koma ƙasa na koma sama. To kuma baka san cewar Allah da ka faɗa shi ne mai bayarwa, shi ne mai tauyewa, shi ne mai hanawa. Ya sani, ya gani, ya san na taimaka wa ɗan uwana, na yi zumunci, amma ɗan uwana shi bai taimaka min ba, ya taimaka wa kansa da bin san ransa. Kai kenan. Saboda haka ka tattara iya ina ka ina ka, tun da ba ka faɗi wannan, ka tafi. Wannan shi ne an yi na ɗaya, an yi na biyu kenan, na uku in na dawo duk ba za ta yi muku kyau ba. Ki sa ƴan uwanki su zo su tattara kayanki su ɗebe ku bar gidan nan. Idan na zo kuwa a karo na uku, I'm very sorry, in ji Bature. I'm very sorry, zan yi watsi da kayan ku and I don't care, kuma babu ruwana, haka Bature ya ce. Bye bye, sai an jima.
Ya taimake ka ya baka gida, ashe abubuwan da kake yi kenan, mata iri-iri kake ebowa.
Haka muka yi da ke?
Haka ya faɗa yanzu, ba a gaban ka ya faɗa ba?
Iya uwar iya zance. Kina zazzara ido uwa an fara asusu, kakki min rashin kunya, dan uwana ne. Kuma in na ci dukiya, dukiyarsa na ci, dukiyar gidanku ce. In kin ga dama ki zauna da ni, in ba ki ga dama ba shikenan.
Irin abin da kake wa sauran matan kenan ko?
Eh.
Irin abin da kake wa sauran matan ko?
Eh, shi nake musu.
Zan yi maganin ka.
Ya kike wallahi.
Auren takaici ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici yana da kunci, auren takaici zaman kadaici, auren takaici zaman da ɗaci, auren takaici mai hana bacci.
Allah sannu dai.
Umma dai gashi har zan tafi Abba bai dawo ba.
A yanzu haka yana nan a can.
Umma.
Ni na manta ma fa ban faɗa miki ba. Wallahi Umma, mutumin nan ashe akwai problem a gidan nan. Wallahi Umma, ashe gidan yayan shi ne ba gidan shi ba ne ba. To yanzu dai mutumin ya rikice, ya ce wallahi sai mun fita a gidan nan, amma turo a kwashe min kayana.
To, haka aka yi?
Wallahi haka aka yi Umma, ni ban taɓa faɗa miki ba.
To, in ma gidan yayan shi ne, menene laifi dan ɗan uwa je ya zauna a gidan ɗan uwansa?
To.
Sai dai da ike zumuncin yanzu da ya lalace, uwa ɗaya uba ɗaya ma sai ka ga ana ƙyashi, ɗan uwa ya ɗauki abu ya ba ɗan uwansa. In ba haka ba ai ba laifi ba ne dan ya shi ba shi da shi ya je gidan wansa ya zauna. Menene laifi? Yanzu shi ba zai iya gina gida ya ɗauko shi ya ce ya ba shi kyauta ba.
Umma fa ni gani nake fa shi ma fa kamar yana da laifi gaskiya Umma.
To me laifinsa?
Kawai dai ni haka nake gani, amma Allah dai ya rufe asiri, amma ni ga nake yana da laifi wallahi. Ya ɗan uwanka zai anshi gida?
Wani ce wani sabuwa kuma.
Ni abin Umma wallahi gaba
To yanzu ya kenan, ya ce lallai lallai sai kun tashi.
Lallai lallai sai mun tashi, dan ni ya kira ma ke ki samu a zo a kwashe miki kayayyakin ki. To ni Umma yanzu ban san ya zami ba dai gashi nan.
Hai. Rayuwa ya lalace. Amma bai kamata ya yi haka ba, tunda ai dan uwansa ne, ya kamata ya yanzu da ya ce lallai ya kwashe kayan ina zai je? Haya yanzu nan ko notice aka baka sai kai ta fama kafin ka samu waje. Ballantana a ce maka yanzu yanzu ka tashi ka bar gida, ai akwai wahala ko?
Wallahi Umma akwai wahala, ni lamarin nasu ne gaba ɗaya dai gashi nan yadda ake ciki Umma. Za mu yi waya da ke.
Ba komai, akwai Allah. Yanzu idan abban ke dawo zan faɗa masa duk abin da ke ciki. Sai mu ga yadda za a yi, in mu ma ta wajen mu za mu iya lalube a samu to. Kai!
Umma abin da ya duk ba daɗi.
Duniya ina za ki da ni?
Umma na tafi, sai mun yi magana.
To shi kenan. Ke dai ki kwantar da hankalinki.
Insha Allah Umma, kafa wannan abin ya dame ki.
An yi aure kwana-kwanan nan an kai mutum a ce aje, kin san ma yawan ji da kayan nan lalacewa yake yi.
To.
Amma ba yanda za a yi.
Umma to ni zan tafi.
To shi
Sai mun yi wa yadda ake ciki zaki ji.
To bari in ɗan taka.
Auren takaici, ah, auren takaici.
To wallahi haka ta zo afujajan ta same ni wai wan mijin ya ce lallai lallai sai dai su kwashe kaya su fita.
To ko wani abu ne ya faru tsakaninsu?
Na tambaye ta, ta ce min wai ba komai.
To amma in dai ba wani abu ne ya faru ba, a ce kai da ƙaninka lokaci guda ka ce ya tashi ya bar maka gida?
Ni ma abin ya ɗaure min kai.
To abin da nake so da ke, duk da cewa ya kamata in ji ta bakin shi wannan nasa, amma duk da haka ki gaya mata ta turo min shi mijin nata.
To ba damuwa, sai dai in kira ta a waya sai in gaya mata.
To ki gaya mata, saboda ya kamata a san abin da ya kamata a yi a kai.
Eh gaskiya ne.
Domin ni ina zargin cewa akwai wani abu. Kin san mutum da dukiyarsa, kuma mutum da wurin shi, tun da ƙaninsa ne. Kin gane? Ba shi da gadonsa.
Haka ne.
To amma tabbas ni na san ruwa baya tsami banza. Dole akwai wani abu. Sai dai kafin mu farga, ko in ce kafin mu ɗauki matakin da za mu ɗauka, yanzu shi a fara turo min yaron, zan ga me ya kamata a yi a kai.
Shikenan zan gaya mata. Allah ya cishe mu alheri.
Amin ya Allah.
Ya sani na aure da daɗi, wasu a yi musu suna zumuɗi. Yau naka ya zama na ta kawoɗe, kuɗinka ya sa na zumuɗi. A baka aure ba a bincika ba, a ba iyaye kuɗin gado ba. Ku yi abin da zai zamo da riba.
Baba ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kuma baka shigo ba sai ka tsaya daga waje?
Ba komai baba.
To dama abin da yasa na ce ta turo ka. Saboda ta yi min bayanin abin da ya faru.
Haka ne.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ɗan uwanka ya yi.
To ya za a yi?
Eh.
Rayuwa ce.
To amma da farko ina mai baka haƙuri.
To.
Eh, ka yi haƙuri da abin da ya faru.
To.
Kaga shi yanayin rayuwa, kowa bai san me Allah zai mishi ba.
To baba, ai ɗan adam ne.
Eh. Yawwa. To tunda ka fahimci wannan, alhamdulillah. Sai magana na biyu shine akwai gidana da ke nan layin Sani Banyo.
Da. To.
Shi babu abin da za a yi illa dai kawai sharewa za a yi kawai a shiga ciki.
To.
Saboda haka nake ga zan baka mukullin sai ka je sai a share ku koma ciki.
To. To.
Kafin zuwa lokacin da Allah zai ba da dama.
Gaskiya ne. To.
In aka mallaki na kai kaga alhamdulillah.
Gaskiya. To, ka san ba a mai da hannun kyauta baya.
Na'am.
A baka abu ka ce a'a.
Gaskiya ne.
Ba kyau shi kansa.
Gaskiya ne.
Bayan a baka ka karɓa lada ne, kuma a baka ka ce baka so shi ma kuma ba a so.
Gaskiya ne.
To ba abin da zan ce sai dai na gode, Allah ya saka da alheri, amma ni ba zan karɓa ba.
Ban gane ba, Shazali.
Yau wato dalilin da ya sa ni har kullum a rayuwata ta duniya, wallahi abin da nake da shi da shi nake da shi, ba ruwana da abin da bai zo hannuna ba in tafi neman sa. Ga kuma wanda yake hannuna ban tarairaye shi ba kuma in tafi neman wani, shine ba rena ma ne ba. Duba da yanayi yanzu wata ran za ta iya zuwa ta kalle ni ta yi mun gori ta ce nan babanmu ya baka guri ka zauna. Za a iya yi mata ne, ko kuma a ka auna ka ga fa wannan uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi ya ci mutunci na a idon duniya, ya tozarta ni, bai kalli zaman tare ba saboda abin duniya, bare kuma wanda ba abin nan ba.
To ban tari numfashinka ba.
Tam.
Yadda take a matsayin ƴata, kai ma na ɗauke ka a matsayin Ka gane?
Wallahi na sani baba. Ai baba ka yi haƙuri. So tari a duniya zan ɗebo ruwa ko in tafi neman ruwa sai in ga bai zai ishe ni alwala ba. Na shayi. Kawai sai in shanye shi, kawai sai in taimama. Na rage hanya.
Haka ne, na fahimci duk abin da kake nufi.
Eh.
Amma dai zan baka dama daga nan zuwa gobe.
Baba.
Ka je kai nazari.
Baba, Allah ya saka da alheri baba, ka yi haƙuri. So tari al'ummar mu wahalar da kaga ana sha a duniya. Farko son zuciya da sai na rama da sai na burge ka shine ya jefa mu a wannan halin a ƙasan nan. Ka yi min sai na rama. A'a bari sai na burge ka. A'a bari in faranta ma don in ɓata wancan. Shine yake ta mai da mu koma baya a komai a al'amarin mu.
Ban ƙi ta taka ba. Amma tunda ban san me kai kake shiri ba. Fata na dai shine Allah ya baku kyakkyawan zaman lafiya.
Yauwa! To abin da na fi so kenan a duniya.
Allah ya baku zaman lafiya.
Ai mun addu'a.
Insha Allah.
Addu'a nake so ni.
Babu damuwa.
Ina buƙatar addu'ar al'umma.
Babu damuwa.
Al'ummar annabi.
Eh, Allah ya sanya
Wani kuma ba abin da ya iya sai dai ibika da sharri.
Shine. To ba komai.
Eh.
Ba komai.
Amma fa shi sharrin ɗan aike ne. Kana aika shi inda ya tafi sai ya je gurin sai ya dawo. In ya ma je can ɗin wajen sharrin da ka aika shi ga wani, to zai je gurin wani fa. Kafin ya je can kuma zai yi kwana sai ya dawo kanka.
Wannan haka
Shi yasa da alkhairi da sharri duk ba a hana ɗan adam yayi.
To yanzu dai tunda kai ka ce a'a, to ina maka fatan alheri.
Na gode sosai baba.
Na maka ina maka fatan alheri.
Na gode. Zan sami inda za mu zauna da ita.
Eh, to babu damuwa.
Cikin yardar Allah.
To Allah ya hore.
Duk abin da ya jefa al'umman mu matasa a bala'i kenan.
Allah ya hore.
Ai wana mai kuɗi ne, ai wace wancan mai kuɗi ne. Ba za su je su yi sana'a ba.
Gaskiya ne wannan.
Kullum suna zaune a unguwa. Kullum suna zaune a gaban iyayensu. Dole zuciya ta riƙa saƙa musu bari in je in sata waya.
Gaskiya ne.
Bari in je in cinnawa masallaci wuta man 7,000 in banka wuta a ƙone. Duk irin wannan rashin aikin yi ne.
Gaskiya ne.
Na gode.
Gaskiya ne.
Sakan lahu khairan.
Madalla.
Na gode sosai.
To, a gaida Alhaji.
Jazakallahu khairan.
Madalla. Ka ji yaro da hankali. To Allah ya hore maka. Yawa barkan ku da yamma. Yawa.
Me kike buƙata ne? Me kike so? Me zaki ci? Na ga kin ki dafa ma abinci. Me kike so a kawo miki? Wai ya na garanki a ɓace ne?
To dan Allah ya raina ba zai ɓaci ba.
Wani abin ne miki?
Kamar ya wani abun? Kai baka ga yanayin da muka shiga ba gaba ɗaya? Duk mun sanja ni, duk na yi wani iri. Jig wani gida dan Allah, wani gida ba ma shi da kamala. Ina ne nan ne haba?
Ban gane ba. To, ɗan adam ai dama haka rayuwa take.
So tari za ga idan kana jin daɗi, wata ran kuma za ka iya samun kuma rashin jin daɗi. Yau da gobe ai sai Allah. Ai zama ne na ɗan wani lokaci kafin mu samu kuma mu ga abin da ya kamata a yi.
Yanzu zaman ma har sai an kai wani lokaci. A'a wallahi, wani abun kunya ne ƙawaye na su ga na bar wancan kafcecen gidan na dawo wannan. Yanzu gidan da ka kamu kenan, ha ba da Allah.
To me matsalan nan ɗin?
Amma matsa a tsutsuke mana, duk baka gan mu a tsutsuke ba ne ba.
Ban gane a tsoke ba, ban gane a matsa ba. Wani irin matsi?
Wallahi gidan nan dai da sake ha kawai.
To yanzu wanda yake daji kuma ya ce me? Yanzu wasu ma inda suke ko ruwa babu ba wuta, kuma a haka suka rayu.
To me yasa ka kai ni can? Ni fa gaskiya gidan nan bai mun ba. Yanzu dan Allah kalli kujerun ma. Haɗin gambiza, yanzu ƙawaye na su zo gidan nan su samu aka wai dama tsaya. Kai tsakanin da Allah da mahaifina ya ce za a ba mu gida kafcece. Ka dage ka rikice ka dinka kicici na, ashe babu gidan. Ashe babu gidan, jibi dan Allah gida an kai ni da can wancan kafcece, yanzu an kani tsukakke. Da ka yi haƙuri mun zauna a wancan ɗin duk da yanzu bai ba.
To kina ji na? Idan ruwanka bai ishe ka alwala ba, sai ka shanye shi kai taimama. Kuma da kike yin yanzu wannan maganar, kujera kike aure, gida kike aure, kujera kike aure ko ni? Bai kamata kalma tana fitowa daga irin bakinki irin wannan ba. Aure fa muka yi na so da ƙauna, kina so na ina son ki. Shi fa muka yi. Kujera zaki aura ko kuma gida zaki aura?
In ba kujera zan aura ba, ai kyan guri yana ƙara wa mutum kyau. Ko baka san wannan ba?
Ke dan ki burge ƙawayenki kike zaune da mijinki ko kuma a'a dan ki samu lada?
Duka biyun dai na haɗa. Kowanne.
Dan ki samu lada kike zaune da mijinki ko kuma a'a dan
Kowanne. Amma kowa ya san ladan shi ne gaba, amma dai kyau ma da kuma hutu ai yana da daɗi.
To ai hutu zuwa yake.
Amma nuna kai ai zan samu hutun, ko ba haka ka nuna ba?
Ba matsala, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zan yi iya ƙoƙarin abin da na ga zan yi iya wanda.
Har ga Allah kai ya wuce kwana 2, amma zafi yau ina dalili wannan abu.
Tsara mun ma kenan zaki kan na wuce kwana 2, duk halin da zan shiga, duk yadda zan yi in yi kenan, in kai ki katon gida.
Har ga Allah.
Ko? To shi kenan.
Auren takaici.
Ƙawata, ƙawata, ya sabon gida ne?
Wallahi sabon gida gashi kina gani, abin naki ya zo kina da cin fuska ko?
Ina cin fuska, ni da na zo miki murna an ga sabon gida.
To ai kin gani.
Na ga gida yayi kyau.
Wallahi kin ga ƙawata a cikin gidan nan ko banda zaman haƙuri da takaici babu abin da nake yi. Ina cikin masifa a cikin gidan nan, wala a takura nake sosai.
To ƙawata, ni yanzu me zan ce miki? Sanda na zo ina gaya miki ba gwashile ni kike yi ba, kina ga kamar ina faɗa ne. Yanzu ai kin gani da idonki.
Wai ke me yasa har yanzu bakin ki baya faɗa alkhairi ne?
To me zan ce?
Ni yanzu gaskiya in dai abin da kika zo da shi kenan ko wala zan iya ce miki ki tashi ki tafi.
Kora ta kike yi?
Zan kore kin mana.
Ah, ba zancen kora, ni na zo miki murna ne ai. In ga gida.
Abin da ya wuce me kai ki damun da shi, kin san ya wuce.
To ai sanda na zo ina faɗa miki sai ki dinga gwashile ni kina kaman ba gaskiya nake faɗa miki ba. Yanzu ba gashi kin gani ma idonki ba, a gida yayi kyau alhamdulillah. To bari in tashi in tafi. Kar yau ma a sake cin mutunci na yanda mijinki ba mutunci yake da shi ba. Ya ƙara ci mun mutunci, gwanda in tafi.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Gai da gida.
A ƙawata, gida yayi kyau.
Gida yayi kyau.
Yayi kyau masha Allah.
Munafuka. Kai. Sai da na faɗa mishi. Kai. Wallahi da sake.
Amma alaikum assalam.
Shara kike yi?
Eh, shara nake. Ya na ganki jikinki a sanyaye?
Wallahi Umma ba komai, kawai zuwa ne mu gaisa.
Ban gane mu gaisa ba. Yaushe kika koma gidanki har da kika zo yau mu gaisa?
Umma ni fa faɗa miki ne ban yi ba fa. Tunda muka koma gidan nan mutumin ne yake min abubuwa waɗanda ba su kamata ba.
Sai ya ta ɓullo da abubuwa waɗanda ni ban ma san da su ba wallahi Umma.
Babu wani abu, iyakacin dai wannan gidan da ya kai ki, tun da ya kai ki ƙaramin gida, kika ɗauki zuciyanki kika ƙwallafa akan sai ya nema miki babban gida. To kowa ne, wani ai yana da shi, wani ba shi da shi. Da Allah ya sa ma ya samu ƙaramin gidan ya kai ki, ba za ki yi haƙuri ba? Komai fa lokaci ne fa.
Umma, ba za ki gane ba ne ba, amma na sa akwai lokacin da za ku gane haka. Wallahi yana min abubuwan da ba su kamata ba, waɗanda ba su kamata ya yi su ba, ni ma sai daga baya nake ganewa.
Haka ne, saboda ba kya so ki je ki zauna, saboda ya kai ki ƙaramin gida, ke ga ki yar Alhaji kina babban gida, ya kai ki ƙaramin, ba za ki iya zama ba ko? Kowa fa da kike ganin shi haƙuri ne, kuma kowa da yanda Allah ya yi shi, kowa da irin ƙaddaransa. Yanzu bari in tambaye ki, yanzu da zaki zo kin tambaye shi tukun kika zo?
To, ya fita ne, shine fa na fito na zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kin san illan namiji ya fita ya bar mace, mace ta tako kafa ta zo ba da sanan shi ba? Kin san mala'iku tsine miki suke yi har da kika zo nan gidan? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Tun wuri, tun wuri ki sa kafan ki yanda kika shigo, ki koma gidan mijinki ki zauna.
Umma, dan Allah ki bari in dan huta, zan koma fa. Wallahi yana min abubuwan da duka ba za ku gane ba ne ba.
Kin san Allah, kin san Allah, ba za ki taɓa zama a gidan nan ba. Ba za ki zauna ba, kuma wallahi zan gaya miki, ki sa kafanki ki fita, ki tafi kafin mahaifinki ya dawo ya zo ya tadda ke. Wallahi abin da zai miki, ai ni zan tausaya miki saboda ke mace ce ko? To wallahi shi ba zai tausaya miki ba, sai ya miki shegen duka ki bar ganin kina da aure. Eh? Ki jira ni, jira ni in ɗauko miki kuɗin mota, au tafiya kike yi? Saboda ne miki faɗa ki koma gidan mijinki, ko? Ina islamiyan naki yake? Hmm? Ina islamiyan naki yake?
Umma, yana min abubuwa waɗanda ku kanku in kuka ji wallahi sai ni da nake yar ku wallahi Allah sai kun tausaya min.
Kin manta a nan ba abin da mahaifinki baya yi. A idanki yake mun, a idanki yake mun, ko ba a idanki ba? Ni ba mace bace?
Shi wallahi ya wuce wanda yake baba yake miki, wallahi ya wuce wanda yake.
Saboda babanki ne, dole ne. Bari in ɗauko miki kuɗin mota. Ngo, maza ki je ki hau Keke NAPEP ki koma gidanki tun wuri. Dan shiru zan yi, ba zan gaya ma mahaifinki kin zo gidan nan ba. Maza ki koma ɗakinki, ki je ki tsuguna. Ki je ki tsuguna. Maza ɗauki hanya.
Mahaifiyar kamata ce ga waye zai.
Eh, mahaifiyanka mata ce. Lallai yarinyar nan duk karatun da ake sasa ashe yaran nan ba sa ɗauka. Haba, haba. Kuma in kin koma ki roƙi Allah, kika yi sallah, ki roƙi Allah ya yafe miki wannan fitan da kika yi ba da sanan mijinki ba. Kai, Allah ya kyauta. Shi rayuwa ba haƙuri ake yi ba. Kowa haƙuri yake, ba yanda yake so haka yake samu ba. Kowa haƙuri yake yi, kuma kowa da irin arzikin da Allah ya masa. Wani yana da shi da yawa, wani ba shi da shi.
Salamu alaikum.
Ina kika je?
Cikina ne ya fara ciwo, shine na fita neman magani.
Ba ni da ikon da zaki fita ki gaya mun. In zaki fita ki gayan kina zamana? Ki ce cikin ki yana murɗa kin fita, ba ma ya murɗa miki kin shiga ban ɗaki ba, a ya murɗa miki kin fita. Kika je ina?
Na je kemis. Baka nan, cikina ya fara min ciwo. Ga waya na babu caji balle in kira ka. Shine na fita na nemi kemis na je ni.
Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah. Ki san zaman aure kike a nan gidan. Ba bariki muke yi ba. I'm telling you.
Ɗan tsaya, kamar ya ba zaman bariki nake ba. Kai dan na yi haƙuri da kai na zauna a haka. Ban takura kaina ba, shine zaka zo kana min wannan maganar? Bani da lafiya, cikina na ciwon, na je na nemi magani, har kai ka isa ka zo ka dinka tarata da wannan maganar?
Ni kike gaya na isa?
An gaya maka.
Baki da mutunci ke dama.
Ba ni da shi.
Waye babanki a cikin garin nan?
Ka Shi tun da ka je gidan shi neman aure na.
Ta!
Kai dan ka isa ma haddan na zo gidan nan nama, wallahi idan baka fita daga cikin idanuwa na ba ko sai ka yi mamaki daga kaina ba za ka ƙara neman wata macen aure ba.
Okay. Fantastic. Alhamdulillah. Gaskiya ne. Eh, da abin da ya samu gafiya jelarta ce ta janyo mata, wallahi. Ta! Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kanki. Wallahi I'm telling you wallahi. Be careful, I will slap you for him wallahi tallahi. To, Zara'u za ki yi mamakin yadda kika ga na aika a kira min ke, to ba wani abu ba ne yake tafa da ni. Ina ƙaunar ki ne. Kuma ni a shirye nake da wannan lamari in dai kin shirya kin amince kina ƙaunata. Mutuncin mace ɗakin mijinta.
Gaskiya ne.
Duk inda ta mace ta kai da gata da galihu ba ta ɗakin mijinta to ta samu tangarɗa. To shi yasa na ce idan ba ki samu damuwa ba a shirye nake da in na yi miki, in kuma kina da muradin za ki aure ni to ina son ki.
Na ji duk batunka.
Gaskiya ne.
Amma dai akwai wani abu.
To.
Gaskiya yanzu ina tsaka da karatuna.
Gaskiya ne.
Kuma ba na so a ce yanzu na samu wani abin da zai ɗauke min hankalina wajen yin karatu.
Gaskiya ne. To, Zara'u in ba ki samu damuwa ba magana karatunki ai ba matsala ba ce, za ki iya ci gaba da karatunki kina ɗakina. Wannan ba wani abu ba ne ai. In ma aiki ne ya kama na gwamnati in kin samu kin gama karatu duk zan iya barin ki, in kuma harka ce zaki ta doctors zan iya barin ki. Abin da kike da buƙata ni dai ki amince mai aure shine kawai burina a duniya.
To gaskiya za ka ɗan ban lokaci.
To.
Din ni ko da in za a yi auren ma, za ka bar ni zan ci gaba da karatu kuma zan yi aikin gwamnati.
To. Kwarai kuwa zan baki. Ba damuwa ba ce wannan ai. Ai shi ma dogaro da kai ne. Dole za ki riƙa taimaka min nima da wasu abubuwan ai.
Shikenan. Ba damuwa haka. Amma dai za ka ɗan bani lokaci sai ka sake dawowa.
To shikenan ba matsala. Na gode sosai.
Ba damuwa, ni ce da godiya.
Eh.
Ni ce da godiya.
Ga 25 ki ba babanku.
A'a,
Ba komai kar ki damu. Ga 2000 ki ba mamanku.
Har da ita ma?
Har da ahaba Zara. Ga wannan shi kuma naki ne.
A'a, har da ni?
Har da ke sai kuma kannanki su nawa ne?
Haka?
Ku nawa ne a gidan? Su uku? To ga 15. Eh. To ga shi wannan su kuma ragowar sai ki ajiye a nan, in Allah ya sa wani ya zo rabansa ne sai ya ɗauka.
Da nauyi haka.
Ba komai, wannan da kika gani ni ta ishe ni. Wannan ta ishe, kar ki damu.
To an gode.
Ba matsala.
Allah ya sa.
Na gode, sai kin ji ni. Na gode. Dole a sha wahala a rayuwa. Da tana ta haɗa rai, tana ɓaɓɓata rai, tana jin magana kuɗi. Shikenan duk da haka ake cutar su. Kaga wannan? Kaga wa'annan? Kaga wa'annan? Wallahi in dai ba mu tsari ba, wallahi sai sun kai mu ga halaka. Da yawa akwai wa'anda wannan sai ya kai su jahannama. Wannan da yawa. Allah ya kiyashe mu taɓewa. Ka ji fa ta ji kuɗi har da dariya. Da tana wani wallahi karatu zan yi sai dai ka bar lokaci, amma tana ganin na ba ta kuɗi. Kai. Wallahi duk abin da kake so ka yi, ka keta mutunci, to in dai da wannan zaka keta haddi da mutunci. Ina jin ki my love, my husband.
Baby kenan. Kana ji? Wallahi wani abu ne yake so ya ɗan zo mu. Akwai wata ƙawata da za a yi bikinta.
Wallahi kin sa hankali na ya tashi daga jikin ci wani abu ne zai zo miki.
Ba komai bane ba.
Sai na tafi wani tunani daban, amma ba sai na ce meye ba.
Bikinta za a yi.
To.
Ga anko. Ga gudunmawa. Hidimomi dai duk kwanan nan za a sha su.
Ku za ku sha ke.
Har da kai mana.
To, ni me zan yi?
Me kake so ka nuna mu? Baka gane me nake nufi ba ne? Kai nake so ka min anko ka bani gudunmawa in bata.
A'a.
Gaskiya ba na ƙarya don a so ni. Magana ta gaskiya. Ni fa a tunanina, ko kuma in ce a shawarata, ko kuma a tsarin rayuwata, magana ta gaskiya. In dai aka ce wannan halaliya ta ce, mata ta ce, za ta je sha'anin abin da ya shafi wani taro, ina so to ta san ita tana da aure. Amma zuwa kuke yi sai ku sace da 'yan mata da mata aure, har wani abu ma ake yi wai riƙe min, sai a ɗauki ɗa sai a ba ƙanwa ko ya ko wata tsohuwar ko iyaye, sai a ce ku riƙe min ɗan nan, sai su yi shiga ta yadda budurwa take ta rashin mutunci, su saje su tafi ana rawa, ka kasa gane wai shin wacce ce budurwar ne, wacce ce mata auren, wacce ce bazawarar. Shi ne fa abin da yake damun mu fa al'ummar mu yanzu. Bayan haka kuma sai a yi magana ɗauko amarya, sai ki ga nan ma sun canza wani tsarin su, ba kya ganewa. Kuma a taho ana ta maganganu da mazajen da ba mazajensu ba, ai ta hirarraki. A hakan aka samu da wani mara tsoron Allah, aka samu da wata ba ta kishin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai zance i canja, sai ai ta hira, ana tafi direba yana tuƙi, ana haka haka, ana dafa shi, kuma kina da aure. Wallahi ai ka gane wai hira ta hira fa, kina dafa mijin wata, mijin da ba naki ba. Wallahi ba a haka ne, magana ta gaskiya.
To kana ji?
Ina jin ki.
Ai bashi na ci.
To.
Kuma ya zama dole in biya. Saboda ni ma a nawa an bani gudunmawa kuma an min anko. Kaga dole ni ma in rama shi, kuma nauyin a kanka yake.
Wallahi. Wallahi a'a. Wallahi da kika ci haka ka bashin ki sai ki je ki biya, amma ni a tsari na ni wallahi ba za
To ko dai ka zama malami ne ban sani ba. Daurewa za ka yi ka yi, ko ba haka ba baby?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Oh. Na yini.
Idan ban yi ni ba za ki ganni? Waye baki izinin kawai ki faɗo mana da rana tsaka?
Babu.
Kawai ki shigo gidan matan aure. In ana wani abun fa, shikenan kin cuce mu, kin tozarta mu. In wani abun ne tsakanin zaman takewar rayuwa ake yi, kawai kin cuce mu. To me kaki?
Na zo kitso ne.
Kitso?
Eh.
Wa za ki wa kitson?
Za ta min kitso ne.
Kun yi da ita ne wannan zaki mata kitso? Kina yin kitso dama? Shikenan. Tunda kitso za a yi miki, tunda ita mukitsiya ce. Zan buɗe kanki in gani. Sai in ga a tsefe yake?
Eh.
A'a, wai me yake damun mutumin nan ne ku? Anya yana da tunani? Wai ya zai dinka canjawa haka ne? Kai!
Wallahi lazi sai ne miki rashin mutunci dan iyayenki. Zo nan, zo nan, ni za ki rashin mutunci, zo nan. Ni za ki rashin mutunci. Za ki ƙara shigan mun cikin gida. Za ki ƙara shigan mun cikin gida na. Ina da haɗi da ke. Me kai ki cikin, me kai ki cikin gidana? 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 Wallahi sai kin ga, wallahi sai kin ga dalilin da yasa kika shiga cikin gidana. Wallahi tallahi. Sai kin ga mu. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Wallahi sai na ga gatanki a cikin garin nan. Tun da ke jura ki rinka shigan mun cikin gida. Munafurci. Munafurci. Munafurci ko? Munafurci ko? Ba ki da mutunci ko? Ba ki da mutunci. Tashi ki wuce. Tashi ki wuce. Ebi kayanki. Ebi takalminki. Ebi takalminki. Ebi takalminki.
To, ƙawata. Bari mu je. Eh, za mu tafi. Wallahi. Na ji daɗin zuwa. Ke dai yanzu in na je ni na karɓo ashoban zan kawo miki.
To shi kenan.
Ke dai ƙawata ban gaya miki ba.
Menene?
Abin da Shazali ya yi min. Da na je gidan shi, ya biyo ni har titi, ya dinga duka ne yana zagi na. Ke kashe ni ne ranan ba a yi ba fa.
To, ikon Allah.
Har wasu suna ɗauka ma ɓarauniya ne ni. Kin ga abin da ya dinga min?
Haba dai.
Ranan har na ji kunya.
To ke me ya kai ki ma gidansa?
Na je wai in mata murna. Ai na je in yi kitso.
Shi haka halinsa yake?
Wallahi. Kai, ranan na ji kunya sosai fa.
Kai Allah rufa asiri.
Sai ka ce wacce ta saci wani abu a cikin gida da zai biyo ki?
Ke dai gane mu.
Kai, wannan hali dai Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Bai kyauta ba gaskiya.
Har ba na jin ina son zuwa gida.
Ke dai ki yi haƙuri, ƙawata.
Ai ni kam shikenan, na gama zuwa wannan gida, ke rufa min asiri. Ai ni in je, ai sai dai maza su kai ni ba mata ba. Na gama zuwa.
Shi haka halinsa yake kenan.
Ai ya ma fi haka yanzu. Ƙaruwa ma abun yayi. Ke dai bari barin je ni, idan na ƙarfo zan kawo miki. Eh, ki gaida gida.
Ni ne Malama Zara. Sannu, ina wuni? Muna lafiya. Ya mutan gidan?
Wallahi lafiyan su ƙalau.
To.
Sun ce na ma godiya da saƙon.
A ba komai. Wannan wani abu ne, Malama Zara. Ai ba komai ba ne wannan. Inda so da ƙauna ba komai ba ne wannan.
Haka ne gaskiya.
Kuma cikakken mutum wanda zai alkawari ya cika. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula.
Gaskiya ne.
Idan kai alkawari ka cika. In kuka yi mu'amala ku kyautata mu'amalar ku.
To Shazali. Gaskiya akwai magana. Na tsaya na duba, na yi nazari da kan batun maganan da ka zo min da shi na maganan aure.
Haka. Eh.
A gaskiya zan fito fili in faɗa ma kan abubuwan da na ji.
To. To.
Gaskiya ba zan iya auren ka ba.
Saboda me?
Sabida kana aure sake, aure sake, aure sake. Kuma bayan haka kana dukan mata idan ka sake su. Kuma kai auren ka gabaki ɗaya baya jimawa. Ni yanzu a haka ma gaskiya na gama haɗa kayana, zan tafi karatu ABU Zaria.
To ba matsala, yayi. A biyu.
ABU Zaria zan tafi karatu.
To me zai hana ki tafi Germany? Shine ai ƙarshen karatu.
Can ma Allah ya sa ai zan.
Tunda baki da mutunci.
Ai ba rashin mutunci ba ne.
In ban da rashin mutunci dan kawai gutsuri tsoma, kawai ki fito ki nuna ba kya ƙaunata. Shine kawai. Na rantse da Allah, me a ciki? Ke kaɗai ce mace? Yau wani ya ƙi ka da yini, kuma wani yau zai so ka da kwana, kwanaki ma. Ko? Amma dai ba a gaya miki kashe mata nake ba ko? Iyaka a duka ya tsaya.
Aure saka.
Da in aura in saka. A iyanan ya tsaya.
Kwarai.
To ai shikenan.
To ba zan yi.
Bayan shi an gaya miki ina wani abun ne?
Ban sani ba.
Iya dai abin da aka gaya miki kenan.
Kwarai.
Ko an gaya miki ina wani abun ne? Tunda ba tsalle nake ba, to ai na gode wa Ubangiji na. Ko? Kuma su ma masu yi Allah ya shirye su.
Ai maganar gaskiya ne.
To.
Yanzu a ce ka aure mace ka saka ta zama bazawara, in kanwarka aka ma haka zaka ji daɗi?
To. Zan ji daɗi mana.
A'a, ba za ka ji daɗi ba in kanwarka aka. Kawai kai sai ka aure mace ka saka ka mai da ita bazawara.
Eh.
Wanda wani irin abu ne?
Eh.
To ba zan iya ba.
Kar ki iya. Kuma a biya ni kuɗi na da aka ci. Kuɗin da na baki, da wanda na bayar ki ba babanku, da wanda na bayar ki ba ƙannanku, duk a tattaro a ban.
Har da baban nawa?
Eh mana. Ni in yi karanta wani abu ne?
An ci kuɗin naka.
Kin ci me?
An ci kuɗin naka. ABU ma zan tafi.
Ki tafi Japan ko Germany ki je ki karatu.
In ta kama za a je.
Sai ki je can ki karatu. Ƙarshe kenan.
Daman an faɗa. Daman an faɗa haka halinka yake.
Halin ku dai ke ma.
Halinka dai.
In baki da kwaɗayi, ke halinki na kirki ne aka baki abu kika karɓa.
Ai kyauta kai.
Ai ina yi kyauta da zobe. Karanta wani abu ce ni a gona in yi karanta. In ba da abu ko ɗaya na bayar zan iya dawo daga baya in ce na fasa in na ga mai wani mai abun hannu a kaina aka fara.
To ladan tsayi wannan da na yi mace kamata haka in zo in sai in ɓata lokaci na, to an ci kuɗin.
To sai ki bari duniya ta yabe ki, kina wata mace zuƙeƙiya. Ki rantse min da girman Allah da ya halicce ki, tun daga jami'ar da kika yadda kike haka kike. Baki taɓa komai ba. Ki ce baki taɓa komai ba, ki rantse min. Duk ba haka ake ba. Ka gansa a ɓata awa 4 ana shafe-shafen hoda. A shafo can agogo nan gun. To dama zuwa suke yi in za a kai amarya sai awa 4 ana shafe-shafe. Da tsaya ma akai na fula ta awa 1 yafi. Allah ka kawo mana zaman lafiya. A yi addu'o'i, amma sai an je, sai ka je gidan sai ga duk ba haka take ba. Wuyarta ta a ce to yanzu mu je ki shirya a yi nafila. A yi addu'o'i ta wanko fuskar ka fito. Zuru. Wallahi ka za ga fuskar nan uwa fuskar uwa an sa biri biri a tsoma biri a ruwa. Darmanawa.
Auren takaici.